Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Abin da nake so in ce a nan, akwai hadisin da zaka iya kiran shi asahhu sahih, wato yanzu shi ya wuce 100%, zaka iya cewa 120% A plus kenan. In ya ci A ma sai an ƙara ta da plus. Ko kun fahimta? To ɗaya kenan. Kaga wannan ya wuce kowane hadisi a wajen inganci. Kamar wanne? Kamar hadisin da Imamu Malik ya ruwaito daga Zuhri, daga Nafi, daga Abdullahi dan Umar. Akwai su birjik a cikin wannan littafin. To wannan hasali malamai suna kiran shi silsilatu zahabiyya, sarƙar zinare. Wato ingancin ya kai ingancin, ana ganin ma in an ce ingantacce kamar kalmar bata isa ba, sai ce hadhihi silsila zahabiyya, wannan sarƙar zinare ce. Kai ka san ko kowane zamani sarƙar zinare darajar ta ƙaruwa take. To in ka fahimci wannan, to akwai kuma waɗanda ke ƙasa da wannan, kamar irin waɗannan da Imamu Muslim ya buga misali da su, riwayoyin malamai irin su A'mash. Yanzu A'mash in ya ruwaito hadisi, hadisin shi sahihi ne shi ma kuma, amma kuma sahihancin shi bai kai kamar na Maliku ba. Mana kaga gaba da gabanta kenan. Imam Muslim zai zo ya fito ƙarara zai faɗi wannan, zai ce saboda Allah da kanshi ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Shi yanzu Imam Muslim ya ɗauko waɗannan mutane guda uku da ya buga misali da su, yake cewa kaga waɗannan nagartattu ne, sun ƙware, sun iya, sun goge. Sai mu ce maka haka ne Muslim. To amma kuma da za mu ɗauko Imamu Malik kuma sai mu ce shi kuma yana sama da su. To yanzu a cikin littafin Muslim akwai riwayoyin Imam Malik. To yanzu riwayar Imam Malik kuma ta fi riwayar waɗancan malamai da Imam Muslim ya kawo. To sa'an nan sai kuma ka ce riwayar su Ata'u ita kuma tana ƙasa da waɗannan. Kaga yanzu an samu matakai uku kenan. Sannan sai kuma ka ce riwayar irin su waɗannan ainihin wato Auf ɗan Abi Jamila, sai ka ce ita kuma tana ƙasa. To kaga kenan zaka ce akwai asahhu sahihi, sannan akwai sahihun, sannan akwai sahihun li ghairihi, sannan akwai hasanun li zatihi. Kaga an samu gidaje huɗu kenan a cikin sahih. To duk waɗannan Imam Muslim yana isharar akwai su kuma zai kawo su, kuma in ya tashi kawo su zai rinka jero su ne. Amma yanzu nan sai ya ce maka yana kafa maka uzuri ne, kar ka ce dan me zai gabatar da wani hadisi akan wani hadisi, ba daga annabi ba ne? Ta ce gaskiya ne, daga annabi ne, amma asali ba daga annabi ne matsala ta faru ba, daga waɗanda suka ruwaito ne. Kamar a ce a ya za ka ce ɗan wane ya fi ɗana ƙoƙari a halin dukkansu a makarantarka suke karatu? Sai malami ya ce gaskiya ne, amma ba daga gare ni ba ne, daga yaran ne. Kaga wannan ya ci 59, wannan ya ci 95. Kaga ashe ba daga gare ni ba ne, ni ne karantar da su, amma dai a jimillance dukkansu sun ci jarabawa, amma wani ya fi wani. Ko kun fahimta jama'a? Haka al'amarin yake. Sai ce wa inna ma masalna ha'ula'i fi tasmiya, abin da ya sa muka buga misalin sunayen waɗannan, liyakuna tamsiluhum simatan, dan ya zama misalin su a alama ce, yasduru an fahimiha min man ghadiya alaihi tariqu ahli al-ilmi fi tartibi ahlihi fihi. Allahu akbar. Kun ji maganganun duk da ne ta faɗi, ga su Imam Muslim ya faɗi. Yace abin da yasa muka buga misali da waɗannan kuma har muka kai ga ambatan suna, ba so muke kawai mu ce wani bai da daraja ko a'a, ba haka ba ne. Yace muna so ne mu bayyana irin yadda malamai suke aikin su, saboda wanda al'amarin ya ɓoyi gare shi na daga aikin malamai ya iya ganewa. Wato in da kana zargin malaman hadisi, me yasa suke cewa hadisi kaza sahihi, me yasa suke cewa hadisi kaza hasan, me yasa wata ran su ce wannan hadisin da'ifi ne? Sai malam ya ce asali daga malaman da suka ruwaito ne. To ga karatun shine ya ce wa inna ma masalna haula'i fi tasmiya, abin da yasa muka buga misali da sunan waɗannan, liyakuna tamsiluhum simatan, dan ya zama misali da muka yi da su ya zama alama ce, Yasduru an fahamiha, wadda za ta fito da ainihin wato daga fahimtar man ghabiya alaihi tariqu ahli ilmi, wanda ainihin hanyar da malamai suke aiki na inganta hadisai da raunata su da kyautata su, wanda hanyar ta ɓoyu gare shi. Man ghabiya alaihi tariqu ahli ilmi, wanda hanyar malamai ta ɓoyu gare shi, fi tartibi ahlihi fihi, a wajen ainihin wato jera malaman ainihin wato hadisi a cikin aikinsu na hadisi din. Ma'ana kun fahimci maganar nan jama'a? A cikin mutane, ba fa a cikin mutane ma gama gari ba, a cikin malamai da ba su karatun hadisi ba, da kuma malamai musamman masu wa'azozi, akwai fa waɗanda ba su san dalilin da yasa ake cewa wannan hadisin sahihi ne, wannan hasan ne, wannan kaza ba. Misali yanzu misalan nan da nake yi, idan ba mutum ya yi magana makarantar firamare ko sakandare ko jami'a ba, in ya ji ana cewa jarabawa 100% ita ce A, jarabawa 30% ita ce F, jarabawa kaza bisa kaza ita ce kaza, wani ba zai fahimci abin ba. To kagan ana son abin ya bayyana sai a buga mishi misali, sai a ce yanzu cikin 'ya'yanka akwai wanda da ka faɗi magana sai ya fahimta, akwai wanda sai ka maimaita, wani sai ka rankwashe shi. Haka ne, eh, ya aka yi haka ta faru? Ba kai ka haife su ba? Me yasa ka haifi wane ya zama gaula? Me yasa wane kuma ka haife shi ya fi fasaha? Jama'a kun fahimta? Ashe fahimta ce da Allah Maɗaukakin sarki yake halittar kowa da bambanci ko? To ko haka idan irin waɗannan suka tashi haifar da wani sakamako na ilimin su, dole za a samu bambanci, ba zai yi kuma a ce sun zama ɗaya ba. Jama'a kun fahimta? To shine ya ce abin da ya sa muka kawo misalin waɗannan, saboda so muke yi fahimta ta bayyana ga wanda aikin malamai ya ɓoyu gare shi. Fala yuqassaru birrajuli al'alil qadr an darajatihi, domin kada a rage wa mutumin da yake da maɗaukakiyar daraja da darajar tashi. Yanzu kamar Imamu Malik, idan ka tara malaman Najeriya kashi 100, to kashi 5 daga ciki su ne kaɗai suka san Imamu Malik. Duk sauran hayaniya za ka samu su ne akan cewa sun san darajar Imamu na Maliki. In aka ce to faɗa mana ne matsayin Imamu Maliku a ilimi, wani ma bai san Imam Malik ba sahabi ba ne, ko ba tabi'i ba ne, ko ba annabi ba ne, shi dai Imamu na Maliki kawai zai ta kumfar baki Imamu na Maliki. Wato sanin da yawa Imamu na Malikin ba sani ne na ilimi ba, sani ne na shanu. Jama'a kuna fahimta? Abin da ake nufi da sanin Imamu Malik shine ka san Imamu Malik in his academic form, a matsayin shi na ilimi na gaskiya. Ko kun fahimta jama'a? To galibin waɗannan irin malaman waɗanda suka san su su ne waɗanda suke harkar ilimi. Yanzu zai zama ɗa ne a anguwarku aka haife shi, kullum yana wuce yana tafiya makaranta. Ana nan ran nan dan ya zama professor, in ka je ka tambayi mutanen anguwar me matsayin wannan, zai ce a dan gidan wancan ne. Ga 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 baban shi ne na sai da kaza da Allah bakin titi. Ko kun fahimta? Kaga duk bayanin da suke game da shi har yanzu ba su san shi ba. Dan ya shiga jami'a sai a ce a prof, sai ce me prof kuma kai kai Allah gidan wani ne kaza. Kaga duk hayaniyar da suke sun san shi ba san shi ba. Saboda haka idan ba ka zauna ka karanci Imamu Malik karatu karatu na musamman ba, dan kawai kana jin sunan shi, shine Hausa ke kira sanin shanu. To abin da Imam Muslim yake cewa, abin da ya sa malaman hadisi sukan tsaya su tantance kowane malami, saboda kada mutumin da ke da maɗaukakiyar daraja a ruguza mishi darajar shi. Ko kun fahimta? Sannan wala yurfa'u muttabi'ul qadri, kar kuma a ɗaga wanda yake da zubabbiyar daraja fil ilmi fauqa manzilatihi, shi kuma ya wuce darajar shi. Shi yasa kowane malami malaman hadisi suka tsaya suke bayyana matsayin shi jama'a.
Idan na so in buga muku misali jama'a, za mu iya ɗauko takaitaccen littafi a cikin ainihin wato ilimin hadisi. Wannan littafi yana da dogon tarihi.
Wani babban malami mai suna al'imamu Abdulghani Ibnu Abdulwahid al-Maqdisi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Shi ya rubuta littafi, ya sanya wa littafin Alkamalu fir Rijal, wato cikakken tarihin mazajen hadisi. Wannan littafi kwatankwacin mujalladi 60 ne, wato za a iya cika pickup ɗaya. Littafi ɗaya ne, yana tarihin malaman da kake jin sunayensa a cikin Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi da Ibn Majah. Kowane malami za a faɗi matsayin shi a ilimi, suwaye malaman shi, suwaye ɗaliban shi, suwaye kaza. Malamai suka bi suka yi ta rairaya wannan littafi, suka yi ta rairayewa har rairayewa ta ƙarshe ta zo ta zama haka, Taqribut Tahzib. To yanzu wannan littafin, duk wani mutum da kake jin sunan shi a cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Nasa'i ko Tirmidhi ko Ibn Majah, to akwai tarihin shi anan, akwai kuma bayanin matsayin shi. To amma wannan da ike takaitacce ne, bari in ɗan karanto maka in yi ɗauki ɗaiɗe, ka ji yadda malaman suke aikinsu, ka ji kowane malami irin yadda za a feɗe shi a taƙaice, sannan daga ƙarshe a faɗi matsayin shi na ilimi. To wannan matsayin nashi na ilimi shi ne zai bayyana a ran da ya ruwaito hadisi, sai ka ji an ce hadisin ingantacce ne, to koma ga wancan matsayin. Sai ka ji an ce hadisin kyakkyawa ne, koma ga wancan matsayin. Sai ka ji an ce hadisin mai rauni ne, to koma ga wancan matsayin. Wata ran ma sai ka ji an ce ƙarya ike, saboda mai a can da aka zo tarihin cewa aka yi maƙaryaci ne. To duk magana da ya faɗi sai a ce mecece? Ƙarya ce. Bari ku ji. Yanzu na yi mana malam buɗo mana littafi ne kawai, na buɗo gashi. Yanzu gashi kaga da ya zo ya kawo tarihin ainihin wani malami, ya ce Kulsum ibn Jabar al-Basri, wani malami ne mai suna Kulsum ɗan Jabar, mutumin Basra. Sai ce saduqun, mutumin kirki ne, amma sai ce yukhti'u, yana yawaita kuskure. Duk wanda kaji sun ce yukhti'u, kuskuren yayi yawa ne har aka bayyana. Inda kuskure ne gama gari ba a bayyana kuskure saboda kowa ma yana yi, amma in kuskuren ya bayyana shine sai ce yana kuskure, wato kuskuren shi ya fi daidai ɗin shi yawa. To yanzu wannan ran da ya ruwaito hadisi yana nan rataran, sai ka ji an ce haddasana Kulsum ibn Jabar al-Basri. Sai ka ji malamin hadisi ya ce wa kace? A ce Kulsum dan Jabar. Sai ya ce a sun ce saduqun yukhta. Ci gaba da an ci gaba hadisin, sai ce to a ɗauko wannan hadisin a dubi riwayar Imamu Ayyuba Sakhtiyani, misali a ce shi ma ya ruwaito hadisin. Sai aka samu cewa riwayar Ayyuba Sakhtiyani da ta wannan Kulsumu ɗan Jabar sun sha bamban. Sai a ce to dama fa wannan an ce yana kuskure, wancan kuwa ba a siffanta shi da haka ba, cewa aka yi siƙatun sabtun, amintacce ne tabbatacce a cikin aminci. To ba za ka haɗa da wanda aka ce eh mutumin kirki ne amma yana da yawan kuskure ba. To aka samu wannan mai yawan kuskure ya saba wa wancan da ba a siffanta shi da yawan kuskure ba, kai ba kaga abu ya bayyana. Ko kun fahimta jama'a? A ƙarƙashin haka shi yasa za ga wani lokacin in refinery za su ɗauki ma'aikata da ma'aikatu manya-manya da suka san cewa suna harka da ƙwararru ne kuma suna biyan kuɗi mai yawa, sai ka ji sun ce kaɗai za su ɗauki wanda yake da 2-1 ne, wato wanda ya samu second class upper a digirin shi, wato wanda ya ci digiri na biyu. Wanda ya samu digiri na biyu amma martaba ta ƙasa fa sai su ce ba za su ɗauke shi ba. Wanda ya ci digiri na uku fa sai su ce wanda ya sha da ƙyar mai pass, sai su ce wannan kan ma ya shigo. Ashe kaga gwargwadon yadda takardar shi ta digiri ta nuna, gwargwadon yadda za a ɗauke shi aiki ko a ƙi ɗaukar shi. Haka wannan gwargwadon yadda malaman suka gano halin shi, gwargwadon yadda hadisin shi zai zama a karɓa ko ba a karɓa ba. Wannan duk muna buga wannan misalin ne kamar yadda Imam Muslim ya ce, saboda waɗanda da ba su san me yasa malaman hadisi ke cewa hadisi kaza ya inganta kaza bai inganta ba, mai ma har suna zargi. Imam Muslim ya ce a'a, daga masu riwayar ne. To kaji wannan kenan. Yanzu in ka taho kuma sai ga wani Kulsum ibn Jabar al-Khuzai, sunansa ɗaya da wancan, amma shi wancan mutumin Basra, wannan ba Khuzai ne, al-Kufi, mutumin Kufa. Sai ya ce maqbulun, shi kuma maqbulun. In sun ce maqbulun, abin da suke nufi ana karɓar riwayar shi in sun yi tare da wani, amma in shi kaɗai ne ba za a karɓa ba, ma'anan maqbulun kenan. Sai kuma ya sake cewa Kulsum ibn Jaushan, ga wani Kulsum ɗau Jaushan ar-Raqi, sai ya ce da'ifun, sai ce shi kuma mai rauni ne.
To yanzu ka haɗa wannan mai rauni, ina fata an gane, da kuma wanda misali bari mu buɗo wanda zaka ji Aliyu ibn Bahar ibn Barri, ka ji wannan ko? Shi kuma sai malamai suka ce fiqatun fadilun, amintacce ne mai falala. Idan wannan ya ruwaito hadisi, wancan ba'ifi ya ruwaito hadisi, kana tsammani duk a ce sahihai ne? To ka ji yadda malamai suke aikin nasu. Yasa ba daidai ba ne kawai dan kaji malami yana ta bayanin abin da ya wuce iliminka sai kawai ka tashi kana surutu. Abubuwa ne waɗanda suke dealing da, these are scientific methods, abubuwa ne na kimiyya da fasaha wanda beyond ilimin bature. Wannan abin ya wuce ilimin bature. Bature kanshi ba shi da wannan ilimin na tace abubuwa da tantance su haka, ba su da irin wannan. Bature kawai abubuwa suka zo mishi, duk wanda ya aikin jarida ya san yadda ake aikin editing. Za ka zauna ne kawai ka auna kaza, ka auna kaza, shikenan. Suka ce to shikenan a sa kaza. Mai yiwa maganar da ka zaɓa ita ce ƙarya. Malamin hadisi, in har malamin hadisi ne, in har ya ingantar da hadisi, ya tabbata ya ingantar da shi, to haka take, dan zai ingantar da shi ne a bisa ka'ida. To duk wanda ya iya wannan ka'ida, in ya zo ya ɗora ta, zai ga abin ya tafi daidai. Shine duk inda aka samu wanda ya iya arithmetic, in aka ce 8 minus 2, sai a ce me? 6. To ɗayan ma in ya zo, wanda ya iya, shi ma in ya zo ya ce a bari a duba yaya, sai ga formula da ya amfani da ita is a simple arithmetic formula. 8 minus 2, a cikin takwas in aka kwashe biyu ya zama saura shida. Ba wani wanda saboda ilimin lissafi zai zo ya ce takwas in aka kwashe biyu ya zama 14. Ba wanda zai faɗa haka, don ba plus aka ce ba. Sun inganta, wasu ba su inganta ba, wasu sun fi wasu inganci. Shine Imam Muslim yake cewa irin waɗannan mutanen ba su gane yadda ake aikin ba ne. To shine sai ya ce to bari ya ɗan buga misali, mai yiwa misalin ya taimaka irin wannan aikin na malamai ya bayyana. Allahu akbar! Idan ya zama su Imam Muslim sun sha zargi a wancan zamani, me kake tunani da wannan zamani? Kuma Imamu Muslim, ka ji abin da yake cewa, ya ce abin da ya sa su malaman suke fitowa suke wannan aikin, saboda kada mutumin da yake da babbar daraja a zaftare shi, wanda kuma bai da ita a ɗaga shi. Sai ya ce wa qad zukira an Aisha radiyallahu anha annaha qalat. Imam Muslim ya ce domin kuwa haƙiƙa an ambata daga Aisha, Aisha ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an nunzila nasa manazilahu. Manzon Allah ya umarce mu da mu aje mutane a matsayinsu, ma'ama na taqa bihil Qur'an. Sai Imam Muslim ya ce to ka haɗa wannan maganar da Aisha ta faɗi annabi ya faɗa da kuma abin da Alqur'ani ya furta min qaulillahi ta'ala, na magana Allah Maɗaukaki da ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sama da duk wani mai ilimi to akwai malami. Yanzu kenan in ka ɗauko wannan maganar da Aisha ta ce annabi ya umarce mu mutane mu ajiye su a matsayinsu, wato kenan ashe annabi ya san, sallallahu alaihi wasallam, annabi ya san cewa mutane ba matsayinsu ɗaya ba. To don haka kowane mutum a aje shi a nashi matsayin. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da kanshi shi yake aiko annabawa, amma sai ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ce waɗancan manzanni mun fifita wasu akan wasu. Kaji annabawa ma wasu sun fi wasu. Ashe in a malamai an samu wasu sun fi wasu, ashe ba abin mamaki ba ne. Sannan sai ka dubi wannan maganar da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi. Aisha ta ce annabi ne ya umarce mu mu rinka aje mutane kowa da matsayin shi. Yanzu misali, mutumin da ya haife ka babanka ne, ƙanin shi ma babanka ne, mutumin da ya ɗau ya baka babanka ne. Dukkan waɗannan matsayinsu a musulunci baba baba, amma kowanne da matsayin shi na ubantaka ko duk daidai suke? Wannan akwai matsayin shi. Wannan shi ya haife ka, in ka za ka ce baba barka da asuba. Wannan ƙanin wanda ya haife ka ne, shi ma za ka ce baba barka da asuba. Wannan kuma kana auren ƴar shi ne, shi ma in ka gan shi za ka ce baba barka da asuba.
In wani ya gani sai ce, wai kai baba uku kake da su? Sai ka ce ai sun fi uku ma. To amma matsayi fa kowa da nashi. To ashe yanzu aikin da malaman hadisi suke yi na kowane malami su faɗi matsayin shi, umarni ne daga annabi ko ba umarni ne daga annabi ba? Umarni ne daga annabi, tun daga shi Aisha ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama an nunzila nasa manazilahu. Manzon Allah ya umarce mu kowane mutum mu aje shi a matsayin shi. Sai ya ce ka haɗa wannan maganar ta annabi ma'amana faqa bihil qur'anu, tare da maganar da qur'ani ya furta min qaulillahi ta'ala, na maganar Allah da ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, saman duk wani mai ilimi akwai malami. Fa'ala nahwi ma zakarna, fa'ala nahwi ma zakarna min alwujuhi. Jama'a kun ji waɗannan bayanan na Muslim? Sai ce to a bisa waɗannan fuskoki da muka ambata, nu'allifu ma sa'alta min al-akhbari an rasulillah, za mu tattara maka hadisan da ka tambaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imam Muslim dan Hajjaji kenan. Kar ku manta wani ne muka faɗi abokin shi ko kuma ɗalibin shi ya tambaye shi cewa ala gafarta malam, duk da mun yi karatu tare amma Allah ya maka baiwa wadda ni bai mini ba, ina fatan ka sama min wani littafi da zaka bi ka tace mini hadisai na annabi sallallahu alaihi wa sallama masu ƙwari da nagarta waɗanda mutanen kirki sanannu suka ruwaito su, amma ba ni son littafin ya yawa, kuma kada ka cika maimaita maganganu, domin yawan maimaitawar zai sa in gaza fahimta. To wannan malamin ne Imamu Muslim yake cewa to kaji yadda muka ambata a baya ɗin nan, eh to a bisa haka za mu rubuta maka littafin. Saboda haka a bisa haka ya rubuta littafin, tare da cewa waɗannan abubuwan da muka tsaya muka warware su a hankali, wannan na daga cikin wurare masu wahala a Muslim inda muka tattauna ɗin. Da yawa wasu malamai sai su ce a'a, Muslim abubuwan da ya faɗa zai warware, bai warware su ba, ɗaya ya faɗa kawai. A'a, ya warware su, shine kuka ji mun faɗa. Tun daga shi daga ƙarshe ya ce ala nahwi ma zakarna min alwujuhi, fuskokin da muka ambata. Dama ya ce hadisi kashi uku kuma fuska tabaka uku, duk ya ambace su. Shine hadisi ingantacce mafi inganci, da wanda ke ƙasa da shi da kuma wanda ke biye da shi, shine ya buga waɗannan misalan. To sai ya ce a bisa wannan tsarin to za mu ainihin tattara maka hadisan manzon Allah da ka nemi mu tattara maka. Ba za a maimaita ɗin ba sai inda ya zama dolan dole, amma duk inda bai zama dolan dole ba to ba za a maimaita ba. Sannan kuma za mu rubuta maka su ne, wasu sun fi wasu inganci, sannan wasu kuma na ƙasa da su. Don haka ina ƙara maimaita muku, a cikin Sahihu Muslim akwai hadisin da za ka ɗauko shi ka ce haza hadisun hasanun. In kana son ka ga misalin wannan aikace, ka ɗauki takhrijin Bulugul Maram na Malam Samir, za ka ga Ibn Hajar ya ɗauko hadisi cikin Sahihu Muslim. In Samir ya zo sai ka ji ya ce hasanun. To kar ka ruɗe ka ce a hadisi hasan a Muslim, sai ya ce Muslim ya faɗa da kanshi ai, ya ce da ba sahihan wasu sun fi wasu. Amma a jimillance da hadisi hasan da hasanun li zatihi da hasanun li ghairihi da sahihun li zatihi, dukan su menene sahih? Shine da wanda ya ci 50%, da wanda ya ci 60, da wanda ya ci 70, da mai 90, da mai 100%, kai da mai 100 plus ma in akwai, dukansu a jimillance za a ce sun yi pass, sun haye, sun ci jarabawa. To amma in aka zo ana so kuma a waɗanda suka ci a ce waye na ɗaya, sai a ce wanda ya ci 100, waye na biyu wanda ya ci 70, waye na uku wanda ya ci 60, waye na kaza kuma shikenan. So da haka a cikin waɗanda suka ci jarabawa kaga ana samun fifiko. To shine sai ku ɗauki waccan ka'ida ga ta nan, ita ce Allah ya faɗa mana. Annabawa ma da suka fi kowa a duniya, amma Allah madaukakin sarki ya ɗaukaki wasu akan wasu. Idan ka tattaro annabawa guda biyar a duk duniya, su suka fi kowa, su kuma su ne Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, sai wa? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan annabawan su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukake su fiye da kowane annabi, kuma ya ba su darajar da bai baiwa kowanne ba, har ya kira su da ulul azmi minar rusuli, har yake cewa annabi wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri kamar yadda manyan manzanni suka yi, wala tasta'jil lahum, kar kai gaggawa, kar kai musu mugunya addu'a. Amma tare da haka a cikin waɗannan biyar ɗin da Allah ya ɗaukake su, kuna jin darajar su da? Ba darajar su ɗaya ba. To ka shiga duk wani barikin soja ka je ka tattaro general general na soja guda uku, dukansu general ne, amma za ga ɗaya na farawa ɗaya, saboda ɗaya ya shiga aiki a watan Januwari, ɗaya ya shiga aiki a watan February. To wanda ya shiga aiki Januwari ɗin nan da wanda ya shiga aiki February akwai tazarar wata ɗaya. To wancan general ne amma kuma senior ne akan wancan, don haka in aka haɗu da safe wancan na February shi zai fara fara ya gaisuwa. Da fata an gane. Kaga a tsakanin generals ɗin ma kenan. To haka a tsakanin annabawa Allah ya fifita fiyayyen halitta annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama a cikin waɗannan guda biyar ɗin. In ka cire annabi kuma cikin su, a cikin huɗu ɗin sai ka ce wa, sai ka ce kuma Ibrahim ya fi sauran. Idan ka cire Ibrahim ya rage yanzu Nuhu da Musa da wa, sai kuma ka ce Nuhu ya fi. In kuma ka cire ka bar Isa da Musa sai ka ce Musa ya fi. Amma kuma daga farko an ce sun fi kowa. To saboda haka haka al'amarin yake. To don me ba a ce cikin malamai malamai dukansu ɗaya ne? To a ƙarƙashin haka in dai har mun yadda cewa malamai ba ɗaya ba ne, to abin da wane ya ruwaito dole ne ya fi na wane ko ya gaza na wane da gwargwadon fifikon ko gazawar. Shikenan sai ce to haka za mu rubuta littafin. Allahu akbar. Allah ya ji kan Imam Muslim. Yace fa amma ma kana minha an qaumin. Ta Imam Muslim kaji ya gama faɗa maka. To ta iya ka ce to ala gafarta malam, cikin littafinka muna sa rai mu ga riwayoyi daga mutane masu soki burutsu da maƙaryata da sakarkaru. Sai ya ce fa amma ma kana minha an qaumin, amma dukkan hadisan da suka zama daga wasu mutane ne, hum inda ahlul hadisi muttahamuna, waɗannan mutanen abin tuhuma ne a wurin malaman hadisi, au inda al-aksar minhum, ko kuma mafi yawancin malamai suna tuhumar su, falasna na tashagalu bi takhrij hadisihim, ba za mu ɓata lokacin mu wajen fitar da hadisin su ba. Kamar suwa? Ka Abdullahi ibn Miswar, kama Abdullahi dan Miswar Abi Ja'far al-Madaini, Abdullahi dan Miswar Abi Ja'far al-Madaini. Kaga wannan mutumin yanzu bari ku ga misalin da zan yi muku. Yanzu ka ji sunan shi Abdullahi dan Miswar ko? To bari mu gani a cikin wannan littafin yadda ake yi jama'a. Wato za ka je ka zauna wurin malamai ne ka dahu, ka dahu kamar yadda za ka zauna cikin kanikawa kana son ka iya gyaran mota, ka dahu har ya zama kawai da ko a duhu ka laluba za ka iya ɗauko sufana 13. Ka san bakanike yana kaiwa wannan matsayin ko? Haka aka zauna ne sai ka dahu a hannunsu. Kuna ga yanzu na cewa zan buɗo, gashi har na buɗo da Abdullahi yake sunayen abadila ɗin kuma suna da yawa. To yanzu sai ka zo ka duba Abdullahi ibn Khalifa, Abdullahi ibn Rabi, Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Sulaim, Abdullahi gashi haka har za ka taho sai ka zo kan Abdullahi ibn Miswar, Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Musayyab. Sai ka ce to shikenan yanzu ka fara zuwa wurin mimun, sai ka natsu. Miswar aka ce mimun, sinun, wawun, kaga za ka tafi ƙarshe ƙarshe kenan. Ga Abdullahi ibn Maslama, ga Abdullahi ibn Muslim, ga Abdullahi ibn Muslim, ga ainihin wani Abdullahi ibn Hurmuz. To kaga sai ka sake dawowa sai ka bincika, ƙarshe sai ka zo sai ka gano wani abu shine Abdullahi dan Miswar ɗin ba shi a cikin littafin nan. To wannan sai alamta maka wani abu, shine ne bai da hadisi a cikin ɗayan cikin littattafan nan guda shida kenan. Bukhari bai ruwaito hadisin shi ba, Muslim bai ruwaito ba, Abu Dawuda bai ruwaito ba, Nasa'i bai ruwaito ba, Tirmidhi da Ibn Majah ba su ruwaito ba. Amma in har ka matsa bincike fa ka gan shi, to ka tabbatar da cewa babu shakka ha yana da hadisi a ɗayan waɗannan littafan. Saboda haka bari a matsa bincike ɗin ka gani.
Gashi nan Abdullahi ibn Mu'az, Abdullahi ibn Maimun. Na a ai dole suke fitowa ƙararren su bayyana, ai nan ba a saka yawa. Abdullahi ibn Mughaffal, Abdullahi gashi.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.